Masu hankali da suka ɗauki abin sana'a kuma suka ɗauke shi a matsayin mai mahimmanci, za ka gani su ma da yawa suna takaicin abin da yake faruwa. Akasari za ka gani ana samun gurɓatar harkar fim ɗin a wajen yara ƙanana masu shigowa sababbi, wanda kullum burinsu su shigo masana'antar fim, a ce sun yi fim sun yi suna, duniya ta san su, sun riƙe waya, sun hau babban mota, kuma sun shiga babban gida, su ma sun kai matsayin da wance ta kai. Ba sa tunanin cewa me zai je ya dawo gaba da baya. Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam, amma an fi sani na da Anta Aisha. To, fara fim dai a gaskiya zan kai shekara irin 8 a fara fim. To, gaskiya ban isa in faɗi fina-finan da na yi ba. Na dai san na ɗan yi daidai gwargwado. Ƙwarai da gaske. Akwai wanda muke yi masu dogon zango da yanzu su ma ana ɗan yin su. Labarina, Izzar So, su Alaƙa. To, wallahi da sauransu da yawa ga su nan. Ƙwarai da gaske na taɓa yin aure. Fim ɗin da na fi taka rawa a cikinsa kusan zan iya cewa fim ɗin Izzar So ne. To, fim ɗin da na ɗan sha wahala a kansa akwai fim ɗin Hauwa Kulu. Fim ɗin a gaskiya fi sabilillahi fim ne da yake da tausayi. Duk yanda za ka yi shi sai zuciyarka ta karaya. Kuma ga shi mu mun fito a talakawa, ba mu da shi. Da ni da mijina ba mu da kuɗi. Kuma sai na kasance bayan haka a cikin fim ɗin irin yanda aka yi min makeup ma saboda tsabar talauci ya mana yawa gaba ɗaya duk kyan da mutum yake da shi, ni da 'yata gaba ɗaya an ɓata mana jiki saboda a samu abin da ake buƙata. To, a gaskiya akwai su kusan dai in ce maza ne, saboda ina aiki da su ina jin daɗi kuma ina samun wani experience sosai, ina ƙaruwa da su. Saboda duk lokacin da aka haɗa ni aiki da su nakan ji daɗi domin abin da duk ban sani ba ana wayar min da kai kuma ina jin daɗin yadda nake aiki da su. Fagen da na fi sha'awa in fito shine dai fagen da nake a ko da yaushe. Ina so in fito a matsayin matar gida, matar aure, ko kuma in fito matsayin mace wacce ba ta da miji da 'ya'yanta marayu. Eh to, fim ne zan iya fitowa, amma dai ni dai na san cewa idan dai script zai kira ni ba lallai ya kira ni a matsayin budurwa ba yanzu kam. Amma dai na san zan iya fitowa a bazawara. Amma tun da fim ne akwai abubuwan da in an saka ko da ba aikinka ba ne za ka iya yi tun da acting kake yi kuma kai jarumi ne. Wallahi abin da ya fi bani sha'awa a sana'ar fim, fim sana'a ce mai matuƙar daraja idan mutum ya ɗauke ta da muhimmanci da daraja. Saboda babu abin da ya fi burge ni irin yanda al'umma da kake gani kai ba kowa ba ne ba. Saboda abubuwan da kake na faɗakarwa a talabishin suke ganin ka, mutum bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, amma zai ji yana ƙaunar ka kuma zai girmama ka, Zai ɗauke ka da mahimmanci. Abun yana burge ni a cikin masana'antar fim.
Wane ƙalubale kika taɓa fuskanta a masana'antar Kannywood?
To, ni dai a gaskiya tun da na shigo harkar industry, harkar fim, ban taɓa fuskantar wani ƙalubale ba. Saboda na shigo da girmana da yanayin yadda shekaruna suke, kuma na san abin da nake yi, kuma waɗanda Allah ya haɗa ni da su gaba ɗaya na riƙe mutunci na, su ma sun riƙe ni sun daraja ni. Ban taɓa samun wani ƙalubalencin abin da zai dame ni ba. Ta, wani farin ciki kenan. Ai ba ma maganar wani taro ko za a yi wani program ko a ce an gayyace ku za ku je wani abu na danganci biki ko wani abu dai ko wani show da za a yi a ce ku zo a matsayin ku na 'yan fim ba. Babban farin cikin shine a cikin 'yan uwanka ma, duk ran da aka ce ana biki ko suna aka ce yau ga Hajiya Aisha za ta je wajen, 'yan uwana da yawa suna farin ciki. Akwai wanda sun daɗe ba su gan ni ba, akwai wanda kawai su kullum so suke su ga suna tare da ni. Su kaɗai da suka san ni ma kuma 'yan uwana ne suna farin cikin haɗuwata da su, balantana mutanen da ba su taɓa ganina ba. Abun yana min daɗi. Abincin da na fi so shine, ka san mu mutanen gargajiya, ina son tuwon shinkafa kuma miyar yauƙi. Eh, abin sha a gaskiya ina son kunun tsamiya. To, alhamdulillah, mun samu nasarori daidai gwargwado, alhamdulillah ala kulli halin. Saboda a shiga ta masana'antar fim, a sana'ar da nake yi ina ƙoƙarin yadda zan yi yarana suna karatu. Bayan haka duk wani abu da nake nema na buƙata ina ƙoƙarin in gani na samu abun nan. Kuma akwai abubuwan alkhairi da yawa da suke shigowa ta ko'ina daban daban wanda ma ba ka taɓa tsammani ba. Sai ka gani in kai tunani ba dangin iya ba na baba, kawai dalilin fim ne ake maka shi. Wallahi acting ɗin yana shiga jikina. Musamman in aka ce wani abu ya taso tsakanin ita Hajara da ni ko kuma maganar Matawalle da ni. Abun yana sani ina jin wani shauƙi a cikin raina kuma ina yin acting ɗin kamar abun da nake ganin ya faru da ni ne da gaske. Saboda izzar So abubuwa ne wanda yake tasowa nake ganin cewa duk uwa da aka ce tana cikin irin wannan halin ya kamata a duba rayuwarta kuma a tausaya mata. Saboda ni dai in an gani an san cewa ba gidan mijina ba ne. Sara ce mai gida amma ina haƙuri da rayuwa da abubuwan da nake gani kuma ina fuskantar cewa dai duk ƙalubale ne, na san cewa sharrin mata ne. To amma ina ta haƙuri dai domin in ga nasarar shi Matawalle. Wannan shi ya fi yawa ma. Ai ban taɓa fitowa gidan biki ko suna ko wani taro ban haɗu da mace ko namiji ba, ba a mun zancen Izzar So ko zancen Labarina ko zancen alaƙa ba. Wannan ba zai yiwu ba sai dai in ba haɗu da al'umma ba. Aiki ne ya biyo ta kaina. Dole in bi shi da yanda ya zo kuma ga shi, shi ba shi da kirki. Hasali ma kusan yana da yawan rashin gaskiya amma kuma ina goyon bayansa saboda me? Saboda mijina ne. Eh to, ka san ita rayuwa Allah ne kaɗai yake iya wa bawansa. Kuma duk abin da aka riga aka ce ko da a gidanku ne An haɗa ku kun taru kun zama ku huɗu ko ku uku, dole kowa da irin halinsa, kowa da irin ɗabi'arsa. Masana'antar industry mun haɗu muna da yawa, kowa da inda ya fito kuma kowa da irin tarbiyyarsa da aka yi masa, ko ba gaskiya ba. So kowa da irin kuma manufarsa da ya zo masana'antar. Musamman za ka gani waɗanda suke manya masu hankali da suka ɗauki abin sana'a kuma suka ɗauke shi a matsayin mai mahimmanci, za ka gani su ma da yawa suna takaicin abin da yake faruwa. Akasari za ka gani ana samun gurɓatar harkar fim ɗin a wajen yara ƙanana masu shigowa sababbi, wanda kullum burinsu su shigo masana'antar fim a ce sun yi fim sun yi suna, duniya ta san su, sun riƙe waya, sun hau babban mota kuma sun shiga babban gida, su ma sun kai matsayin da wance ta kai. Ba sa tunanin cewa me zai je ya dawo gaba da baya, kuma wace rayuwa ya kamata su yi mai kyau wacce saboda za su tsira da mutuncinsu ko dan gaba. Amma dai na san ana iya bakin ƙoƙari, domin kullum faɗakarwa ake, ba a nan ba, a inda duk aka zauna ana faɗakarwa kuma ana jan hankalinsu da su gyara rayuwar. Kai kai kai, alhamdulillah. A gaskiya domin yanzu haka ma ina da yarinya ta kusan ita ce ƙarama 'yar auta ta mama, tana health technology saboda tana level 2. Duk sanda ta zo gida tana gaya min irin farin cikin da take fuskanta a makaranta saboda ɗalibai da malamai da ake cewa 'yar gidan wance ce, 'yar fim kaza, baka ga yadda yara ƙawaye suke janta a jiki ba. Kuma ina matuƙar farin ciki da abun. Haka akwai yaro na yana nan yana harkar bal. Ko da yaushe yana cikin jama'a, kullum yana cikin farin ciki a cikin al'amarin. Yara na ba taɓa tsangwamar su ba wallahi. To, saƙona dai ba zai wuce wannan da kullum ake faɗarsa ba, ni ma in zo in sake ɗora ba. Saƙo ne akan a matsayinmu na mu iyaye kullum muna yi muna faɗakarwa da 'ya'yanmu da masu shigowa da waɗanda suke ciki saboda su rinƙa koyi da waɗanda suka tafi a baya. Saboda al'amuran kullum zamani yana canjawa, amma kuma wani lokacin mace ita lokaci ne da ita ba kamar namiji ba. Duk abin da namiji zai yi shi kusan za a ce ado ne, shi ma dai ba so ake ba. Amma mace in kin yi tunani in za ki shekara 1000 kina yin abubuwa, midiya ba ta mutuwa har abada sai dai rayuwa ta ƙare. Saboda duk abin da kika yi mai kyau ko bayan kin yi aure ko 'ya'yanki da jikokinki wata rana sai an tada abin an gani an ce Allah sarki wance, ko kina raye ko ba kya raye. In mara kyau ne ma haka wata za ki ji kin yi abu mai kyau an fito da wannan aibun kuma ana yaɗa shi, kuma na san a wannan lokacin ba za ki ji daɗi ba. Abin da ya kamata 'ya'yanmu su rinƙa dubawa kenan. Mu kuma abokanan sana'a mu rinƙa haƙuri da juna saboda Allah ne ya haɗa mu, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu yanda muka shaƙu da junanmu muke mu'amala muka yarda da juna muke kullum cuɗanya junanmu, ba ma ma tare da wataƙila 'yan uwanmu da suke uwa ɗaya uba ɗaya a kullum kamar haka. So tunda Allah ya haɗa mu dole mu zama masu haƙuri da junanmu ko ba gaskiya ba. Saƙona ga masoyana masu kallona masu kallon fina-finai na, ina matuƙar godiya sosai da so da ƙauna da waɗanda na sani da waɗanda ban san su ba. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ina mai roƙon su kullum ko da yaushe kamar yadda suke so na ina tare da su, amma su rinƙa taya ni da addu'a ko da yaushe a matsayin soyayyar da suke min.